Masauraranmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Mai Gida Kan Gida, shirin da muke kawo muku daga nan gidan rediyon jihar Kano, uwa maba da mama, inda muke tattaunawa tare da jagoran wannan shiri, wato Sheikh Dr. Yusuf Ali Khadimu Sunnatin Nabawiya, wanda kuma shine mai girma sarkin malamai na Gaya, wanda yake yin bayani akan yadda wannan shiri ya ɗauko asali na Mai Gida Kan Gida domin tabbatar da an inganta rayuwa ta ma'aurata tare da ba da maslaha akan matsaloli waɗanda suke faruwa, wala Allah suke kaiwa ga saki ko kuma rashin jin daɗi a rayuwa ta ma'aurata, tare kuma da hanyoyi wanda auren zai inganta domin a samar da zuriya ɗaya ba. Yau ma in an kasance da mu, insha Allahu za a ji mu tare da malamin da kuma wasiƙun da ku kuka rubuto domin a tattauna akan ɗaya daga cikin matsalolinku. A yanzu a madadin ku masu sauraro da hukumar rediyo, a karamakalla mu nema barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, amin wa alaikum assalam. To kamar yadda aka sani a cikin wannan shiri, kafin mu je ga wasiƙa wadda aka rubuto, mukan fara ne da nasiha wadda malam yake yi, sannan daga bisani mu je ga wasiƙar ku. Da haka nasiha mu ta yau da malam zai yi magana a kanta shine a kan irin rayuwa da ƙawaye suke yi a gidan abokansu ko kuma a gidan ƙawayensu waɗanda su suka yi aure su kuma ba su ba, ta yadda suke zuwa su rinƙa ziga mazajen su ƙawayen, suna gaya musu waɗansu maganganu akan matan nasu, su kuma mazan su yi kuskure su hau kan wannan bayani, wanda a ƙarshe yake haifar da rashin jituwa a tsakanin ma'auratan har ma ta kai ga saki. Da haka malam zai nasiha ne akan ƙawayen nan su ji tsoron Allah, su daina irin wannan rayuwa, su kuma mazajen su yi hankali, duk wanda ya zo zai yi bayani mara kyau akan matarsu su rinka korarsu, su hana su, ba ma za su ji ba balle har ya jawo a samu rashin jituwa. Sannan kuma wani sirri da yake cikin wannan, sai ta gama gaya maka duk magana ka je ka yi rigima, ko kuma an gama gaya miki duk magana kin yi rigima da mijinki, daga ƙarshe in kuka rabu, ita wadda ta zo ta shirya wannan abun za ta koma, sai dai ki ji ana buɗa wato ta ita ta aure miki miji. Da haka ya kamata mata su yi taka tsantsan, su ma mazajen su yi taka tsantsan da shaiɗanun ƙawaye waɗanda suke shiga tsakani, a ƙarshe su jawo musu nadama da dana sani. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shirin da aka yi wanda ya gabata kafin a fara wannan, ga waɗanda suke bin mu haka a bidiyo ko live, za su ji an yi waɗansu maganganu. Duk wannan dai ta haddusan ne bi ni'imatullahi, abin da ya sa Allah ta'ala ya juya da ni haka, halin mutanen ne na yanzu. Nake ƙara fahimtar abubuwa sun tayi sun taɓarɓare. Nake ta tunanin yaya za a yi ya kasance ɗan abin da Allah ta'ala ya nufa za mu faɗa, wanda kuma ya kasance Allah ta'ala zai sa ya fahimta, ya saurara, yadda za a gyara wani abin wanda zai iya gyaruwa na rayuwar ma'aurata a wannan zamani a yanzu. Ƙara ta yi yawa, complaint ya yi yawa. To shi ne yasa muke yin magana akan cewa wannan halin da muke gani kamar wata allura ya mana. To shi ne ake samun 'yan wasu canje-canje. Muka ɗau abin ko mutane ƙila ko suna ganin kamar ko da ana tafiya a hankali an yi ƙila ba za su. To shi ne muke ɗaukar abin da karsashi, su ma su ɗauke da karsashi, kamar yadda tun kafin mu fara muka faɗa. Saboda haka idan aka kwatanta da irin waɗanda muka yi a baya can, za ka ce akwai ɗan bambanci na karsashin a yanzu. To shi ne muke fata mutane su gane cewa akan samu tasarif na magana, wani kuma sai ya ɗauka ce ko an ce kaza, an ce kaza, ga dalili in baka san dalili ba.
To, ana yin magana ne yanzu akan ƙawaye ko? Ƙawaye na matan aure waɗanda sukan ziga su mazajen ko? Mazajensu. Su riƙa ziga su, suna nuna waɗansu abubuwa da za su nuna cewa kamar sun fi ta gidan iyawa, ita kuma wannan ba ta iya waɗansu abubuwa ba. Kila masu ɗauko da wani abu wanda bai shafi auren ba, ko da magana ma makaranta, ko da yadda take a gidansu, ga yadda take fa a gidansu, kaza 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 ne. Su yi ƙoƙarin sa wani ɗan ba za su sa masa a zuciya, ya fara jin rashin kuma wato sha'awata kamar tana ɗan dusashe masa, kamar darajar tana ɗan raguwa. Su kuma da suke masa wannan magana ya riƙa ganin kamar kenan wato yanzu kenan wato zaɓen wato tumun dare kenan yayi. Wato ashe waɗannan ɗin ƙawayen nata ashe sun fi ta basira, sun fi ta ilimi, sun fi ta fahimta. Auren ma kwata-kwata ashe sun fi ta fahimtarsa. Mai yiwuwa ma wato ma ni ina ganin ma wa kamar sun ma fi so na wannan, ai da su na aura wata daga ciki sai na samu kwanciyar hankali da jin daɗin ma da ba na samu a wajen wannan. Mai yiwuwa su wannan ce manufarsu, ko kuma a'a, idan ma bai fahimci wannan ɗin ba a yanzu, har sai tukuna ɗin sun zuga shi da yaudara iri iri iri, ko ba su fito direct suna sukan ita matar tasa ba. Yaudara iri iri, makircin mata yana da yawan gaske, tunda makircinsu ya fi makircin shaiɗan. Idan shaiɗan a suratul Nisa'i Allah ta'ala ya ce inna kaida shaiɗani kana da'ifa. Duk tanade tanade da makirce makircen shaiɗan mai rauni ne. To ai a suratul Yusuf cewa yi inna kaida kunna azim. Mata ku kuma tanade tanadenku da makirce makircenku yana da girma. To kaga kenan kai namiji lallai ka yi taka tsantsan. Wallahi idan baka nutsu ba, abubuwan da waɗansu mata suke gaya maka, ƙawayen matarka, in baka nutsu ba za su yi maka raba makaho da gora. Su raba ka da matarka saliha mumina, irin wacce ake buƙata, wacce idan ka kallace ta za ta faranta ma rai, in baka nan kuma za ta kare mutuncinka. Baka sani ba wannan ta yi saura, ta yi tasgaro, ta yi juji, ita wannan ƙawarta ta neman miji take ta ko halin yaya. Wata ma bata taɓa samun ma ta zauna da namiji ba ta yi magana da shi, amma sai ta same ka a dalilin ƙawarta. Saboda ga duk wani abu da yake a zuciyarta wanda zai sa ta samu buƙatar zuciyarta, to shine za ta yi ta shiryawa. Bari in ba ɗaya ba ce, haka za su yi ta kitsa irin wannan, wanda a ƙarshen ƙarshe ya zama cewa in ba ka yi sa'a ba ka yi karatun ta nutsu kamar yadda ake faɗa ba, sai ga cewa ka zo ka rabu da wannan ɗin, kuma sai ga wannan ɗin kuma tana zuwa. To tun dama an saba ana hira da haka da kaɗan kaɗan, sai tuna maka ni ne wallahi, ni wallahi dama na gaya maka wallahi ni wallahi da za a ce da za ka aure ni, ni duk ba zan yi ma wani, ni ga yadda nake, ga yadda nake, ga yadda nake, ga yadda nake. Ta nuna masa sai cewa ta ƙware a game da tarerayen namiji, ta ƙware a game da abinci, ta ƙware a kaɗaita da namiji, za ta kula da shi, in ma yana da 'ya'ya za ta kula da 'ya'yan wannan ba wani ai ɗa na kowa ne. Shikenan sai ka amince, ka rabu da waccan kuma ka zo ka aure wannan. Kuma can ma sai wani fa abun fa ya sake ƙulluwa tsakanin waccan da ta fita da kuma wannan ɗin da ta shigo, ta riƙa cewa ta ci amana, Wannan duk muna gani auren cin amana ne. To nan ma kuma shi kenan an shiga wani hali kenan. Ko dai haƙƙin Allah, galibi irin wannan auren baya ƙarko. A gane irin wannan auren baya ƙarko. Irin wannan auren ita ba ta samun ƙan da take so, shi baya samun yadda yake so. Wannan shine abin da yau da kullum ta nuna mana. Irin wannan auren baƙin ciki yake komawa tsakanin miji da matar sabuwar ƙawar matar da. To tun da yake haka ne, me ya kamata? Ka yi taka tsantsan. Wannan dai kana son ta ka aure ta, ba wani ne ya tilasta maka ba, kai ka ganta zuciyarka take son ta, ita ma kuma ta so ka, ta yadda da kai. Ba wani ne izga ta ko izga ka ba. Ku ne don ra'ayin kanku kuka so juna, kuma aka zo aka yi auren, iyayenku suka goyi baya aka kawo maka ita, kuma babu abin da ta gaza, mace ce, kuma tana yi maka gwargwadon irin yadda za ta iya don daɗaɗa maka. Kar ka yadda da wani munafiki, kar ka yadda da wani shaiɗani, kar ka yadda da wata algunguma. Duk wacce za ta kawo wata magana inda za ka gane cewa raba ku ake so, ko ta riƙa koɗa kanta, ko ta riƙa yabanka, ko ta riƙa yaban, ko kuma ta riƙa yarfe a matar gida ko a ‘yan uwanta ko a danginta ko ai a wannan ai uwarta fa kaji yadda take, ko in su magana ko da gaskiya ne. To in ka samu ɗaya daga cikin wa'in, to ka tabbatar da cewa munafuka ce, so take ta yi abin da ake cewa kwarkwasa, wacce za ki fitar daga cikin da mai gidan ki shiga, ko kuma da ake cewa wayan a ci, an kori kare daga gindin ɗinya. Wannan abu ne ruwan dare a ƙauye. In ka da safe za ka tafi gona, kamar yanzu da damunan nan ɗinya ta yi ta zuzzubo, za ka samu kannuka suna ci. To kai ma kana so ka yi karin kumallo, ko kana so ka yi abincin rana da ɗinya, to da ka je ka kare don kar je sassaka maka yawu, sai ka kore shi. Sai ka tsintsinta kai kana wanda bai taɓa wannan haka yake. Mun sha irin wannan, mun sha, na sha korarsa. To yi daidai.
Karin magana daidai ce.
Daidai ce mana, daidai ce. Da na taso daga Kyawa har zuwa Gaya, lokacin na makaranta na gudu, ba ni da abincin rana ko abincin dare ko abincin safe illa ɗinya kawai. Ita kenan. Ita idan na ci ko ƙoƙona da ɗinya haka zan, in na cinye na sake komawa, na sake zuwa ga ta nan ko ya available. Amma yanzu duk mutane duk an bi an sassare su irin waɗannan. Ina kaɗanya.
Yanzu yara an ce ɗinya bai santa.
To ina danya, ina ɗinya, ina kaɗanya, ina a tsada, ina haudaji, ina alulluba, ina duk babu.
tsada,
To saboda haka wannan abin, to saboda haka a kori kare ne kawai daga gindin ya shine wayan a ci. To saboda haka ne ya kamata lallai wato ya zama mazaje su zama idan su a buɗe. Idan kuma a'a, wa'insu abokai ne na maza su ma suke yin wannan, yau a irin wannan taron, a irin wannan ajin na haramun, wanda kwanan na gani shi duk yawanci in dai za a buɗe rayuwar aure da irin wannan kaɗe-kaɗen, da irin wannan badujalan, da irin wannan rawa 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 ɗin nan, to babu yadda za a yi a haifi ɗan da zai zo kuma nan gaba ya jagoranci al'umma. Don an kuma ba za a zauna lafiya, don saboda an buɗe rayuwar auren da umarnin shaiɗan a maimakon umarnin Allah da manzansa.
To Allah saka da alheri. Ma sauraro, a nasiha kenan ta wannan mako, kuma yanzu za mu je kai tsaye ga wasiƙar wata mai suna Zainab Ibrahim, wadda ita roƙo ma take, ta ce a faɗi sunanta maimakon wasu da suke cewa kar a faɗi sunansu, daga unguwar Jajira. Akramakallah, abin da take cewa da Allah tana so a ja hankalin mazaje, musamman waɗanda za su yi aure. Idan namiji zai yi aure, matarsa bata hana shi ba kuma shari'a bata hana shi ba, amma idan ya je wajen wadda zai aura sai ya zauna ya dinga labari dalilan da ya sa zai aure ta, saboda matarsa ba ta da kaza, ba ta iya kaza ba, ba ta yi masa kaza, ga baki ɗaya ya canza mata tunani, ya kushe matarsa da take gida uwar 'ya'yansa. Ita kuma wadda za ta zo ɗin sai ta taho tana bunƙasa cewa matarsa ba ta da kaza, saboda haka zuwa ta yi ita ce take da komai, ita ce kuma ta iya komai. Da haka tun a waje raini zai shiga tsakaninta da ita da wadda za a auro ɗin, kuma in ta shigo ta dinga yin wulaƙanci kala-kala, saboda tana ganin matarsa ta gida ta gaza, kuma gazawarta ce ta sa ya auro ta don ita kuma ta zo ta gyara.
Ƙwarai haka yana faruwa. Wai da aka ce Jajira sai na dubi wannan rigar. Ai mun sha zuwa da malam da maji Jajira da za san shi aibu wajen tunin ɗinki. Ɗinkin riga, sai su yi maka alƙawari. A da ne fa, yanzu na tabbatar yanzu ai an samu ci gaba, an daina irin wannan. Mutum ya ce da kai ka zo yau, sai kai ka jaja ai baya nan. To da za ka ɗaga kai sama sai gan shi a bishiya da abin nan a hannunsa, rigar yana ɗinka bai gama. Yanzu an daina wannan, a yanzu cika alkawari suke yi, kuma ɗinkin nasu ya ƙara bunƙasa. Allah ta'ala ci gaba da yi musu albarka. To kaman matashiyar magana ma da aka ce kalma ɗaya a faɗa game da abin da aka faɗa ake tambaya yanzu.
Na'am. Shi ne maganar da aka ce miji yana zuwa yana kushe
Na gane, na gane. To shikenan, wato ƙwarai wannan wani abu ne wanda ya kasance wato yana faruwa. Kusan za a ce in ka tara aure kamar wanda zai ƙara aure, ka tara wajen guda 90, sai ka samu guda 90 ɗin nan duka wani abu ne wanda matar gida ɗin take yi, ko da gangan ko haka Allah ya halicce ta take. To saboda haka yake so shi kuma ya auro wata, baya so ya saki wannan ɗin ya auro wata wacce za ta zo ta riƙa yin abin da wannan ɗin ya kasance ta kasa yi, ko kuma ta zo ya samu wacce za ta zo ta koya mata. Ƙila ya yi iyakacin ƙoƙarinsa, ya haɗa da waɗansu magabata don saboda su nuna mata ɗin irin abin da yake so, amma ta kasa ganewa. Ko kuma sai wato ko dan tana ita kaɗai ce, an ce ƙarfe ɗaya baya amo. Ƙila da za a samu wata za ta dawo ta riƙa yin wancan abin da yake so ɗin. Galibi wannan ne dalilin da ya sa maza suke ƙara mace. Wani ba idan ya yi biyun ma kuma sai ya ganin har yanzu dai akwai wani abu wanda yake so a gidan dai a riƙa yi, ko wani abu na bukatarsa har yanzu dai yana ganin burinsa bai cika ba, ya sake yin wata. Babu yadda za a yi namiji yana zaune lafiya ƙalau da matarsa, duk abin da yake buƙata tana yi, shi duk abin da take buƙata tana yi, shi baya ƙara da ita, ita ba ta ƙara da shi, wani nasa baya ƙara da ita, wani nata baya ƙara da shi, kuma sannan ce kawai shi kenan zai aure. Wannan yana da wahala ƙwarai da gaske. In ka ga an yi irin wannan auren, abu biyu ne yake kawowa, ko irin wannan abokan ko iyayen. Wani dai haka ne zai ce, kaga in fa ka ƙyale matan nan har ta saba da zama ita kaɗai, to wata ran mewa ka buƙaci yin amarya ya kasance ta ƙi.
Gidanka ya zo ya hargitse. Ya kamata tun wuri, tun ba ta zauna ta zama kaka gida a gidan bai, lalle kai mata aure. Waɗansu su sukan faɗa haka, yana bin wannan shawara yana yi kuma to gidan ya hargitse, ya hargitse ɗin kenan. Wata ɗin kuma hakan ne, ta zauna ta miƙe ƙafar, tana zaton har abada ba za ka yi aure. In ma ka ce za ka je ina, ai ba, ai ni da kai auren zobe ne, ai ni da kai abin nan a gadon sai fanna waye waye.
Mutu ka raba.
Eh, yau mutu ka raba, ai ba zai ba. Ba wacce ta isa ta shigo nan gidan, ba wacce ta isa ta shigo tsakaninmu. Haka za ka ji suna faɗa. Wani ya daɗin wannan barazana, wani kuma ya ce a ke ɗin mai kinkin ma isa, ko ya faɗa a zuciya ko ya faɗa a fili, sai ya yi mata ɗin. In ba sa ba kuma idan ya yi ɗin kuma shi kenan kuma ya hargitse gidan. Tun da ike ita ta ce ba wacce ta isa ta shigo, to za ta yi yadda za a yi ta shiga ta fita ta ga cewa bai auren ba. In kuma ai an yi auren, za ta shiga ta fita ta ga cewa ba a zauna ba. To akwai irin wannan. To kuskuren da ake samu ɗin shine wani namijin ƙoƙarin cewar ya nuna wa ita wannan budurwar ko bazawarar tana da wani muhimmanci, akwai wani saƙo da yake so ya nuna mata, kamar yadda mai yiwuwa ita ma ta gidan ya taɓa nuna mata irin halayen da yake so idan ta shigo gidan ta yi. To ita ma yakan nuna mata cewa fa ga dalilin da ya saka nake son zan yi auren nan, ga abin da matata tana kaza tana ke, idan na zo, in kika zo, ya kasance ku haɗa kanku kuma ki riƙa yin irin abubuwan da nake so. Mai yiwuwa ita ma ta gani ta koya. Ni na taɓa ganin wata, an shekara fiye da 20 yanzu, da aka yi irin wannan ɗin, aka ce an aure ta ne wai don ta zo ta koya mata yadda za su zauna lafiya, namijin zai ta ce cap, ai wallahi ba shege da ta isa in koya mata yadda za ta abin nan ta zauna da mijina lafiya. Da aka ce ga yara ko wato ki riƙe musu wanka, yaran gida, ai ni ba ɗan shegiyar da zan wanka. Bayan kuma haka nan ya gaya mata ba a kula da yara in kin zo kaza kaza. To waɗansu sukan irin wannan su fassara wannan kuma da mummunar niyya, su shigo gidan akan cewa su ne maɗaukaka, su aka fi so tun daga waje, su zo su nuna wa matar gida ita ba komai ba ce, bata iya komai ba, ballagaza ce, bata iya abinci, bata iya kaza kaza ba. Shi kuma ya gaya mata ne ba don komai ba, don sirri ne fa ya gaya mata sirri. Bai kamata wannan sirrin ma ya fito ba a bakinta. Kamata ya ta ɓoye a zuciyarta kuma ta gode wa Allah ɗin, in dai har ta yarda ita matarsa ce ɗin, to ta zo ta yi abin da ice ta yi. Wannan kuma ta gida ce, lallai lallai da ba a son ta ai korarta za a yi a auro ta ita. To saboda haka tun da yake yanzu mutanen yanzu, matan yanzu zamani ba sa fahimtar irin waɗannan abubuwa, ba tarbiyya, ba sanin ya kamata. Ya kamata su ma maza su daina irin wannan. Ka ɓoye bukatar ka a zuciyarka. In ka zo ka samu mai irin wani hali, ta zo ta ga ga abin da wannan take yi, to in kuma a wannan ta ga an auro wata tun kafin ma ta zo, ita da kanta ta yi shawara ko an ba ta shawara ta canza abubuwan da take, ta canza, shi kenan. Baka fallasa matarka ba, ita wannan kuma baka gaya mata wani abu wanda za ta zo tana fasa kai ba. Bare wannan abin da take yi ya kasance ta riƙa ma gori, ta riƙa jin wani abu take maka wanda ba a yi maka. To saboda haka ya kamata mazaje su daina bayyana sirrin da ke tsakaninsu su da matansu na gida. Lalle su daina yin wannan don gudun baka san wace ce ba, baƙuwa ce ba, ka san tarbiyyarta, ka san menene a zuciyarta, ka san meye manufarta ma tukuna na auren naka.
To saboda haka ka riƙa ɓoyewa. Duk wanda ya ɓoye sirrinsa, insha Allah ba zai kunyata ba, zai ladama ba a duniya da lahira, a aure ko ba aure.
Na'am. Masu sauraro, a kusan rabin sa'a kenan muna tare da shehin malami Sheikh Dr. Yusuf Ali Khadimin Sunnatin Nabawiya, mai girma sarkin malaman Gaya, wanda a cikin shirin bayan ya ɗora akan nasiha, sannan kuma aka karanto takarda ta ɗaya daga cikin masu sauraro akan yadda mazaje suke zuwa su ɓata matayensu na gida kafin su auro wata amarya, inda ita kuma take shigowa da gillin cewa za ta zo domin ta wulaƙantar da matarsu don an riga an ɓata ta kafin ta shigo a shigo da ita gidan. Da haka malam ya yi nasiha illar yin hakan, tare kuma da jan hankalin mazaje su karrama, su girmama, su mutunta matansu da suke tare da su, tunda ba shari'a ce ta hana su su yi auren ba, amma su ba kowa haƙƙinta. A karmakalla, a madadin masu sauraro da hukumar rediyo, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ima na godiya gare ku hukumomi inda kuma sauran wanda suke sauraron mu, da kuma fatan Allah Ta'ala ya zaunar da ma'auratan namu lafiya, kuma waɗanda za su shigo rayuwar aure ya kasance sun shigo da ƙafar dama.
Amin. To a masu sauraron mu, wannan shiri da aka saurara za a iya samun shi a shafin Facebook a yanar gizo-gizo, inda za ka rubuta Sheikh Dr. Yusuf Ali. In Allah yadda za ka gan shi tun wanda muka fara har zuwa yanzu, ko don ka ƙara saurara ko kuma ko wani abu da malam ya faɗa kake so ka ji, in ka buɗe wannan shafi na Sheikh Dr. Yusuf Ali, a gaban dokta ɗin akwai ɗigo, ko kuma ka je YouTube ko ka je Instagram, duka za ka iya samun waɗannan bayanai da malam yake gabatarwa. Muna fata Allah ya mana jagoranci. Kafin Allah ya sake sada mu a mako mai zuwa, a madadin abokin aiki na da ya sada mu da ku, Kabiru Kabuwaya, da jagoran shirin shugaban gidan rediyo Gali Sadiq, ni da na shirya na gabatar Nuhu Gudaji nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ba mu alherinsa.